Ta'ala yana da halara wadda take haratul idlaki ce. Halara ce ta idlaki, zai iya yin komai, zai iya zartar da komai a wannan halara. Inda la yusalu amma ya faru. Ba wanda ya isa ya tambaye shi me yasa kai kaza. To
لكني أصوم وأفطر.
kuma na fi ku sanin Allah, lakin ni sai dai ni duk da tsoron Allah da nake ji da na fi ku, a su ina yin azumi wa ufdiru, wata ran kuma in sha, wata ran in azumi, wata ran in sha.
وأصلي وأرقد.
Ina yin sallah da daddare, ina kuma yin bacci, sai in sallar sai kuma in baccin.
وأتزوج النساء.
Ina auren mata.
ورغب عن سنتي.
Wanda ya ƙi daga sunnata, ita ragiba idan an ta bita to ta zamo tana nuna ƙi kenan. Idan ko fice ta bita ta zamo tana nuna sha'awa ko kwaɗayi. Ina cewa kai ragiba fi sunnati ya zamo ya kwaɗayi a cikin sunnata. To
ليس مني.
to wanda duk yake sunnata to ba ruwana da shi, ba nawa ba ne. Shi kan ba nawa ba ne. Wanda duk yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya so sunnan Annabi. Wannan ita ce alamar soyayyar Annabi ta hakika.
متفق عليه.
Da wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وابن مسعود.
An karɓi daga Abdullahi Mas'udin, Allah ya gare shi.
النبي صلى الله عليه
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
وسلم: هلك المتنبئون.
masu zurfafawa sun haɗaka, masu zurfafawa sun haɗaka, masu zurfafawa sun haɗaka.
على ثلاثة.
Ya faɗi wannan kalmar har sau uku.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito shi.
المتنبئون.
Ma'anar kalmar mutanaddi'una masu zurfafawa.
المتعمقون. المشددون في غير موضع التشديد.
Wanda suke tsanantawa ba gurin da yake ya dace a tsananta ɗin ba. Mutum ya tsaya tsanantawa ba gurin da ya dace a tsananta ba. Ya ce zai zo da mustahabi amma ya tozarta farilla garin zuwa da mustahabi. Abu ne wanda aka ce mustahabi amma ga farilla a kansa, sai ya tozarta farillar wai dan ya zo da mustahabin. Kaga wannan ya zama mutanaddi ne kenan, mai zurfafawa ne ba gurin da ya dace ba. Ba a cewa bara a tsaya zuwa da mustahabi sai an gama zuwa da farilla. Amma ga farilla ka ƙyale farilla ka ce kuma bara ka kawo mustahabi, ba kai farilla ba, ba kai sunna ba, amma ka tsaya zuwa da mustahabi. To ai wannan mutanaddi ne, zurfafawa ne, ba abin da ke kawo haka sai rashin fahimta, sai ƙarancin fahimta. To alhamdulillah. Rahmanir Rahim. To
ابن مسعود.
da an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya gare shi.
النبي صلى الله عليه
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
وسلم: إن الدين
hakika addini mai sauƙi ne.
ولن يشاد الدين.
To walan yusha dinu ba a cewa za a yi wato ƙoƙari akan addini sai ko addinin ya rinjaye mai faɗan wannan magana. Duk wanda ya ce shi sai ya kawo wata gwaninta ya ga iyakar addini, to sai addini ya rinjaye shi. Duk gwaninta mutum sai dai ya yi ya yi ya gama, amma ya zamo akwai abin da bai zo da shi a addinin ba.
سددوا.
Shi yasa ku katarta, ku kusanta, ku yi munna.
وقاربوا. وأبشروا. واستعينوا بالغدوة والروحة.
Ku nemi taimako da tsayawa bautar Allah bilgadwati da safe warrauhati da kuma maraice. Ku nemi taimako bisa tsayawa bautar Allah da safiya da kuma maraice.
شيء من الدجة.
Da wani abu daga dare, da wani abu daga dare.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin. Kaga yadda masu ɗariƙa suke kenan, su suka fi kowa dacewa da wannan hadisin. Za a ce ai wuridi da safe, za a ce ai wuridi da yamma, za a ce ai wani abu da daddare. So da yawa za a ce ai wazifa da daddare misala. Kaga an yi aiki kenan da wannan hadisin nassa a fili.
في رواية له:
Ya wata ruwaya da ya ruwaito shi Abi Huraira, ku katarta, ku kusanta, ku yi sammako, wato ku yi aiki na da safiya, wa ruhu ku yi maraice, ma'ana ku yi aikin ibada da maraice.
سددوا. وقاربوا. وغدوا. وشيء من الدجة.
Da kuma wani abu daga dare.
القصد القصد.
Ku tsakaita tsakaitawa.
تبلغوا تبلغوا.
Kwa samu isa, kwa samu isa.
قوله الدين.
Addini wato da rafa addinu abin rafa'anta ne bisa cewa na ibul fa'ili ne.
هو مرفوع.
Lan yushadda din fi'ili ne wanda yake mabni lil majhuli, shi yasa dinu din shine na'ibul fa'ilin sa, wato asalin shadda din shadada awan fa'ala ne, awan fa'ala ne. To amma sai aka idgamin ɗaya dal din a cikin ɗaya dal sai ya koma shadda. To
نعم، على ما لم يسميه.
an gina shi bisa abin da ba ambaci fa'ilinsa ba.
وروي منصوبا.
An ruwaito shi da nasaba.
نعم، وروي.
Wato lan yusha daddina ya zamo kenan fi'ilin wato mabni ne alal ma'lumi musamman da yake an ambaci fa'ilinsa. Shi irin wannan yadda ake faɗa shi yakan kawo ijimali, kamar wancan na Qur'anin ne la turara walidatun bi waladiha. La turara din ta yi turare ne ko turara. To shi ma wannan yushadda din ta yi yushadada ne ko yushadida, ko yushadada ne ko yushadida, yushadda za a ce domin za a yi idgami. Shi yasa da wanda yake mabni lil ma'lumi da wanda yake mabni lil majhuli duk yanda za a faɗe su a baki ɗaya ne, amma kuma inda za a ce a kawo awon su a nan ne zai bambanta. Wanda yake mabni ne lil ma'lumi, wanda yake an ambaci fa'ilinsa yufa'il, yufa'il ko yufa'ila ne. In ko wanda yake mabni ne lil majhuli, wanda ba ambaci fa'ilinsa ba yufa'ala ne, yufa'ala ne. To
نعم، وروي لم يشاد الدين.
lan yushadda dina ahadun, ɗaya baya cewa sai ya rinjaye addini.
وقوله صلى الله
Fadi manzala sallallahu alaihi wasallama sai ko addini ya rinjaye shi,
إلا غلبه. أي غلبه الدين.
sai addini ya rinjaye shi.
وعجز ذلك المشاد.
Wannan wanda yake sai ya rinjaye addinin sai ya gajiya daga tarar addinin saboda yawan tafarkuna na addini, tafarkunan addini suna da yawa, sai dai kowa ya ƙoƙari a inda Allah abin da Allah ya hore masa.
مقاومة الدين بكثرة ذنوبه.
Likullin minkum likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Fastabiqul khairat. Ku yi gaggawa da ayyukan alheri, kowanne akwai irin hanyar da aka hore masa. Sai ka ji wani an ce shi an hore masa salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce ai 100,000 yake a kullun, kullun sai ya yi 100,000. Wani kuma ka ji an ce nafila aka hore masa sai ya yi raka'a 1000 a kullum. Wani kuma ka ji shi ibadar da aka hore masa ma ta taimakon bayan Allah ne, a ce kullum daga gidansa sai an fito da akushi kaza. To kowanne da irin abin da Allah ya hore masa, duk wanda dai bawa dai ya ƙoƙari ya zamo akwai nasa abin da yake ya saba aikatawa na alheri. To gadwato
والغدوة سير أول النهار.
abin da ake nufi da shi tafiya farkon yini da safiya.
والروحة آخر النهار.
Rauhatu kuwa tafiya ƙarshen rana.
والدجة آخر الليل.
Daljatu kuwa ƙarshen dare.
وهذا استعارة.
Wannan bisa tafarkin isti'ara ne, amfani da kalmomin nan a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su ne bisa tafarkin majazi, domin ba wai tafiyar bace hakika, amma ibada ake nufi a yi a wannan wakacin. Amma yayin da ya zama ita ibada kamar bawa yana ƙara kusa da Allah ne in yana yi, to sai aka aro tafiya aka dan aka bayar gare ta. Wato ya zama bisa tafarkin isti'ara wadda take tasrihiyya, ta isti'ara ce wadda take tasrihiyya.
وتمثيل.
Na misali ne kuma abin da ake nufi da shi
معناه استعينوا على طاعة الله
ku nemi taimako bisa bin Allah azza wa jalla da tsayawa ku yi ayyuka
بالأعمال في وقت نشاطكم
a wakacin da kuke cikin nishadi,
وفراغ قلوبكم،
lokacin yalwatar zuciyarku, sanda ba wani abu da yake damun zuciyar taku.
بحيث تستلذون العبادة
Yanda zai zama kuna jin daɗin ibada, yanda zai zama kuna jin daɗin ibada.
لا تسأمون.
Ba za ku kosa ba, yanda ba za ku kosa ba. Mutum yana cikin kasuwancinsa aka ce sannan ne zai tashi ibada, aka tsawaita ibada Gare shi ai sai ya kosa. Ko yana cikin aikinsa, ko yana gonarsa ce kuma a sannan ne zai tashi wata ibada doguwa, ai sai ya kosa.
وتبلغون مقصودكم.
Za ku samu isa abin da kuke nufi.
كما أن المسافر
Kamar yanda wato in kuka yi haka sai ku isa abin da kuke nufi. Kamar yanda wanda yake matafiyi alhazika wanda yake gwani na tafiya
في هذه الأوقات
yana tsayawa tafiya a wayannan wakutan, baya cewa sai rana ta take kuma bara ya tafiya, ina za shi sannan. Da ya fara tafiya shi kansa zai gajiya, in akan dabba yake dabban ma za ta gajiya saboda zafin rana. Amma da sassafe rana bata riga ta fito ba ko ta fito bata yi zafi ba, sai ya tafiya mai yawa bai san ma ya yi tafiyar ba. Gashi ya tashi ne daga bacci ya huta, dabbarsa ta huta, sai ya tafiya mai yawa. Haka nan kuma da maraice ya huta da rana, in ya ce zai tafiya sannan sai ta yi, sai ta yi ba rana ba zafin rana, zafin rana sannan ya fara taushe, in ya fara tausasa. To
ويستريح هو ودابته
da shi da dabbarsa za su huta a wani wayannan wakutan.
بغير ويصل المقصود بغير
Sai ya samu saduwa ga abin nufi ba tare da ya gaji ba.
بغير تعب.
Ya zama kenan ta wannan fuska isti'ara ce kuma tamsiliya kenan. Isti'ara ce tamsiliya wato wadda wajhu shabahi fiha muntaza'un min muta'addid. To Allah shine masani.
الله أعلم. وعن أنس
An karɓi daga Anas ibn Malik Allah ya gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci
قال قال النبي صلى فإذا حبل ممدود
sai ga wata igiya abin miƙawa daga rufin masallacin
نعم بين الساريتين.
tsakanin al'amudai guda biyu.
فقال:
Sai manzo Allah ya ce wannan kuma igiyar me ake da shi?
ما هذا الحبل؟
Wannan igiyar me ake da shi?
قالوا: هذا حبل لزينب.
Sai suka ce wannan igiya ce ta Zainabu. Wasu sun ce Zainabu bintu Jahashin ake nufi.
فإذا فترت
Idan ta samu kasala daga ibada sai ta rataye da shi don kar ta ce za ta zauna.
علقت به. فقال النبي
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kwance, ku kwanto igiyar.
ليصلي أحدكم
Ɗaya ya sallah in yana da nishaɗi akan sallar, kai ya ce zai kallafa wa kansa sai ya yi sallar fiye da nishaɗinsa.
فإذا فتر
Idan ya samu kasala ya kwanta ya huta.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito.
وعن عائشة رضي الله
An karɓi daga Aisha Allah ya gare ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ɗayan ku yi bacci ya gyangyaɗi alhali yana cikin sallah to ya kwanta gaba ɗaya ya baccin ya huta.
عنها قال: إذا نعس أحدكم ويصلي لا يذهب عنه النوم.
Har baccin ya tafi daga gare shi.
فإن أحدكم إذا صلى
Hakika ɗayan ku idan ya sallah
إذا صلى وهو ناعس
idan ya sallah alhali yana mai gyangyaɗi bai sani ba ko dai shi zai tafi yana neman gafarar Allah, zai niyyar ya nemi gafara ya zo yana mummunan addu'a ga kansa, bai san abin da yake faɗa ba.
لا يدري يستغفر متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي عبد الله جابر بن سمرة
An karɓi daga Abi Abdullahi shine Jabir ibn Samurata Allah ya gare su.
قال: أصلي مع النبي صلى
Yace wato Jabir ibn Samurata yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ruwaito hadisai, hadisan da aka ruwaito daga gare shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 146 ne. 146 ne. Buhari da Muslim sun gamu su ruwaito guda biyu. Shi Muslim shi kadai ya ruwaito hadisai 23. Jabir ibn Samurata wato ya wafati hijira na da shekara 66. To ya ce na kasance ina sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da salloli
صلواتي كانت صلاته
wato duk sallah zuwa nake in yi ta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallah manzo Allah ta kasance tsakaitawa, baya dadewa a tsaye ba kuma gaggawa yake ba, tsakaitawa ce.
وخطبته فصل.
Hudubar sama kamar a ranar Juma'a ita ma tsakaitawa ce, ba doguwar huduba yake ba sai kowa ya gaji.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
قوله فصلا أي بين الطول والقصر.
Da ya ce kasdan ai tsakaitawa tsakanin tsawaitawa da kuma gajartawa, ba gajeriya ce can ba ba kuma doguwa ce can ba, tsakanin nan ne.
عن أبي جحيفة.
An kaba daga Abi Juhaifata.
وهب بن عبد الله.
Shine wa Habib ibn Abdullahi, Allah ya gare shi. Abi Juhaifata sahabi ne shi ma. Sai dai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati yana yaro ƙarami. Sanda Annabi ya wafati yana yaro ƙarami, sai ya zama kuma ya shaku da Sayyidina Ali ƙwarai. Dan gidan Sayyidina Ali ne ƙwarai ƙwarai. Shi yasa sanda Sayyidina Ali yake halifa ma ya naɗa shi shine mai kula da baitul mali. Kuma ya zauna a Ƙofa ya gina gida, wato ya rawaito hadisai 45 daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Buhari da Muslim sun rawaito guda biyu daga ciki. Buhari ya rawaito biyu shi kadai, Muslim kuma ya rawaito guda uku. To wato shi Abu Juhaifa ya wafati rana da shekara 72 a Kufa. To
قال: آخى النبي صلى
ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ‘yan uwantaka tsakanin Salmana da Abu Dardai.
بين سلمان فزار سلمان أبا الدرداء.
Sai Salmanu Farisi ya ziyarci Abu Dardai. Shi Salmanu matsayin muhajiri yake, tare da cewa a Madina aka same shi. A Madina Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same shi, saboda ya riga ya sadu da Madina yana sauraron Annabi, ko da yake ya je Madinan a matsayin bawa ne. To amma shi wato ya daɗe daman yana neman Annabi. Dan yanda ake faɗa, wasu malaman suka ce ai ya rayu a duniya fiye da shekara 300 da wani abu. Fiye da shekara 300 da wani abu, wanda wato ya yi shekaru da yawa yana ta neman Annabi, daga hannun wannan ya faɗa hannun wannan, daga hannun wannan ya faɗa hannun wannan, daga hannun wannan ya faɗa hannun wannan, har aka mai da shi bawa, har aka mai da shi bawa. Sai Allah ya masa gamda katar, aka kai shi kasuwa siyarwa, sai wasu a cikin mutanen Madina, Yahudawan Madina, suka siye shi, suka zo da shi Madina. Ya ga ko siffar da aka faɗa ta garin da Annabi zai hijira zuwa gare shi ya dace da siffar Madina. To ran nan yana kan dabino yana aiki, sai abokin mai gidansa ya zo ya ce, "Oh, kaga Laraba wannan wawaye, ka san kuma abin da suka zo da shi yanzu?" Ce, "A menene?" "Ai wani mutum ne ya zo musu wai daga Makka, wai annabi ne, har sun sauke shi, har sun yadda wai sun sauke shi, sun ba shi masauki." Shi Salmanu yana kan dabino yana jin labarin nan sai ya kasa aiki, ya ɗimauce. Har mai gidan ya ga aikin da yake ya kasa. "Kai, muna magana mu, me naka na sauraro?" Sannan ya ci gaba dai da aikin, amma hankalinsa ya tashi ya je ga Annabi. Yana gamawa sai ya je ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tafi masa da dabino, ya ce, "Gashi na kawo ma sadaka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, "To ku ci." Bai ci ba. Kashe gari Salman ya sake komawa ya tafi da dabino, ya ce, "Gashi na kawo ma hadiya." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, "Ku matso ku ci." Ya ci shi ma. Ya ci shi ma daga gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna da shi abin da Salmanu yake nema. Ya buɗe hatimin annabta da ke kafaɗarsa, Salmanu ya gani, ya imani. Sannan mutanensa masu shi suka ga ya kasa aiki. Sai suka ce to ko fansa za a ɗora masa, a ɗora masa fansa ya biya, dan sun ga akwai abin da ya sha hankalinsa a sannan. To shine suka ɗora masa fansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mu'ujizozi da yawa wajen biyan fansan nan. Wani Salmana kan ba da mu'jizatu fauka ma qala lahul ulama'u, yanda Yusuf Nabhani yake faɗa. To kuma ya zamo ya yantu, kuma ya zamo tsakanin muhajirai da ansaru kowa na da awarsa. Muhajirai su ce ai nasu ne, tunda shi asali ba mutumin Madina ne ba, ba ma balarabe ne ba, daga nisan duniya ya zo. Su kuma mutan Madina suna da awarsa, ba nan kuka zo kuka same mu da shi ba, in ƙwace naku ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba rigimar, ya ce, "Salmanu minna ahlal bait." Ai Salmanu yana cikin mu, mu iyalin gidan Annabi. Ai Salmanu duk ba naku ba ne ma, shi dan gida ne. Shi dan gida ne. To sai ya zama kenan tunda ya zama daga iyalin gidan Annabi, ai ya zama kamar muhajiri ne kenan. To kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shi ne, sai a ɗau muhajiri a yi masa abuta da wanda yake ansari. To shi Salmanu aka yi abuta tsakaninsa, aka yi yanwantaka tsakaninsa da Abu Dardai. To
فرأى أم الدرداء.
To shi Salmanu din ya ziyarci gidan Abu Dardai, sai ya ga Ummu Dardai matarsa tana mai mummunan kama.
متفزلة.
قال: ما شأنك؟
Sai ya ce, a me ya same ki, baki da lafiya ne?
قالت: أبوك أبو الدرداء
Sai ta ce, ai dan uwan nan naka Abu Darda'i
ليس له حاجة في الدنيا.
ba shi da wata buƙata ta duniya, shi ibada kawai yake ta yi.
فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما.
Sai Abu Darda'i ya zo, sai shi wato Abu Darda in yi abinci ga Salmanu, ya ce a yi masa abinci.
فقال له: كل،
Sai ya ce da shi ka ci, ya kawo abincin wajen Salmanu ya ce ga abinci ka ci, saboda ni abin da yasa ba zan ci tare da kai ba azumi nake.
فإني صائم. قال:
Sai Salmanu ya ce da shi,
ما أنا بآكل حتى تأكل.
wallahi ni ba zan ci abincin nan naka ba sai kai ma ka ci, in ba za ka ci ba to a ɗauke.
فأكل.
Sai kenan sai Abu Darda ya ci abincin.
فلما كان الليل
Wato wannan ya zama kamar hujja ce ga Shafi'awa da suka ce dan mutum ya fara azumi na nafila ba lalle sai ya cika ba. Domin gashi Abu Darda'i sai ya warware azumin nasa da wannan dan uwan nasa Salmanu ya ce shi fa ba zai ci abincin ba sai in shi ma ya ci. To sabanin Malikawa da Hanafiyawa da suka tafi kan cewa in mutum ya fara azumi na nafila wajibi sai ya cika ko. To
فلما كان الليل
yayin da dare ya zo, wato su hujja su aya Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa la tubdilu a'malakum. Kar ku ce za ku bata aikin ku kyakkyawa, kun fara aiki kyakkyawa ku ce kuma za ku bata. In ne kun fara aikin ku kai shi. To falamma kana lailu, yayin da dare yayi, sai Abu Darda ya tashi zai tsayi dare, zai fara ibadunsa.
قام أبو الدرداء يقوم. قال له: نم.
Sai Salman ya ce ko ma kai bacci, ko ma kai bacci.
فنام.
Sai Abu Darda ya yi bacci.
ثم ذهب.
Sannan kuma ya tashi dan ya tsayi wadde.
قال له: نم.
Sai Salman ya sake cewa da shi ko ma kai baccinka.
فلما كان من آخر الليل
Yayin da ƙarshen dare ya zo, sai Salmanu ya ce da Abu Darda'i, tashi yanzu, tashi yanzu, yanzu ne lokacin tashin.
قال سلمان: صليا جميعا.
Suka yi sallah gaba ɗaya su biyun.
فقال له سلمان:
Sai Salmanu ya ce da shi,
إن لربك عليك حق،
hakika ka sani cewa Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka,
وإن لنفسك عليك حق،
kai ma kanka kana da haƙƙi a kan kan naka.
ولأهلك عليك حق،
Iyalinka, matarka tana da haƙƙi a kanka.
فآت كل ذي حق حقه.
Shi yasa duk mai haƙƙi ka bashi haƙƙin nasa, kar ka ce za ka tozarta haƙƙin wani daga ciki, duk wanda ka tozarta haƙƙinsa a ciki za a tambaye ka.
فأتى النبي صلى
Kar ka ce wai kai mai ibada ne ya zamo ka gaji da kanka, ba haka aka ce ka yi ba. Ko ka ce kai mai ibada ne ya zamo baka kula da matarka ba, ba haka aka ce ka yi ba. Kamar yadda ka kula da matar ko kula da kan naka kuma ya hana ka yin ibada. Duk ma'abocin haƙƙi dai ka tsaya ka bashi haƙƙinsa. To
الله فأتى النبي صلى الله عليه
sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci wannan gare shi.
وسلم ذلك له. قال النبي صلى الله عليه
Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Salmanu kam ya gaskata.
وسلم.
Maganan nan da Salmanu ya faɗa gaskiya ne, haka lamarin yake.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
وعن أبي محمد
An karbo daga Abu Muhammad
عبد الله بن عمرو
shine Abdullah ibn Amr ibn al-As.
رضي الله عنه.
Allah ya gare shi, wato shi wannan Muhammad din dan nasa shine mahaifin Shu'aibu. Shu'aibu kuma shine mahaifin Amru. Wanda so da yawa za a ji an ce an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. To
قال: أخبر النبي صلى الله عليه وسلم
ya ce an baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa ni na ce
أني أقول: والله لا أصومن النهار
na rantse da Allah sai na azumin na azumin rana baki ɗayan rane ko.
والنهار ولا أقومن الليل
Wallahi sai na tsaya baki ɗayan dare muddin ina da rai, muddin ina da rai.
ما عشت. قال رسول الله:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
أنت الذي تقول ذلك؟
kai ne mai faɗar maganan nan?
قلت له: قلته بأبي.
Na ce da shi, eh, na faɗa, na faɗa, gaskiya ne na faɗa, ina fansarka da ubana da uwata.
قال: فإن إنك لا تستطيع ذلك.
Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, hakika kai baka da ikon haka.
فصم.
Shi yasa kai azumi ka sha.
وأفطر.
In ka yi azumi ka sha, kai azumi ka sha.
نعم.
Wannan kai bacci kai tsaya da kuma kai bacci a sashen daren, ka tsaya a sashen daren.
وقم. وصم من الشهر 3 أيام.
Kai azumin kwana 3 a kowane wata.
فإن الحسنة
Domin hasana ƙarancin ninka ta za a ninka ta 10 kamar ta ne, shi yasa azumi kwana 3 kamar azumin kwana 30 ne. Wata ko baya haura kwana 30 ai.
وذلك مثل صيام الدهر.
Ya zama kamar ka yi azumin baki ɗayan zamanin ka ne, in dai a duk wata za ka yi azumin kwana 3.
قلت.
Ya ce da shi, in ji Abdullahi ibn Amr ibn al-As.
فإني أطيق أفضل من ذلك.
Ni ina da ikon azumi fiye da haka, fiye da in kwana 3 a duk wata.
قال.
Sai manzo Allah ya ce, to kai azumin yau, gobe kuma ka sha.
صم يوما. فأفطر يوما.
Yau mai ni to ka sha kwana 2, gobe da jibi duk ka sha.
قلت.
Ya ce, ni ina da ikon fiye da haka, ina da ikon azumi fiye da haka.
فإني أطيق. قال.
Sai manzon Allah ya ce, kai azumin yini ɗaya, ka sha yini ɗaya kuma.
صم يوما. ذلك صيام داود.
Wannan shine irin tsarin azumin Annabi Dawud alaihi salam.
وهو أعدل الصيام.
Shine mafi daidaitar azumi.
وفي رواية.
A wata ruwaya shine mafificin azumi.
وأقل الصيام. وقلت.
Sai na ce,
فإني أطيق أفضل من ذلك.
sai ina da ikon in zo da fiye da haka.
قال رسول الله.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ba wanda yake yafi wannan, ba wanda yake yafi wannan.
أفضل من ذلك. ولا أن أكون قدمت 3 أيام.
Shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake cewa da a ce, wallahi da a ce na yadda na karɓi azumin kwana 3
التي قال رسول الله
wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min da farko, ya fi soyuwa zuwa gare ni
أحب إلي ومن أهلي ومالي.
daga a ce wato ina tare da iyalina ko dukiyata. Wato daga baya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa sai ya zama azumin kuma ya nemi masa wuya. Ya azumin yau din ya sha gobe jibi ya tashi da azumi haka din da kyare ke. Inda ya ce ina ma da ya sani a ce tun sanda Annabi ya shawarce shi ya yarda da haka. Amma tun da yake ya faɗa wa Annabi yana da ikon ya zo da fiye da haka, har aka daddale akan cewa zai yi azumin yau ya sha gobe, to yanzu kuma bai da dama ya ce kuma ya kasa. Wannan ya nuna mana ashe abin da bawa ya karɓa a wajen wanda yake maɗaukaki kai ya ce zai rage a kai. Ya zama kamar ya yi wa wannan babban alkawari ne cewa zai ringa zuwa da shi haka. Shi yasa a ce ya yi rage a kai ya yi ba daidai ba. Ya yi ba daidai ba kenan. Kaga wannan asali ne a cikin cewa abin da muridi ya karɓa daga shehinsa na daga wuridai to ya ringa yi din, ya tsaya a kansu kai ya ce zai bari. To a wata ruwaya
وفي رواية. لم أخبر أنك تصوم النهار.
ashe ba a bani labari ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Abdullah ibn Amr ibn al-As, ashe ba a bani labari ba cewa kai kana azumin yini kana tsayuwar dare gaba ɗaya, da rana azumi kake, da daddare kuma tsayuwar dare kake.
وتقوم الليل. قلت بلى يا
Nace haka ne, gaskiya ne ya Rasulullah, haka nake.
قال.
Sai manzo Allah ya ce da ni, to kakka sake yin haka, kakka sake yin haka.
لا تفعل. صم وأفطر.
Kai azumi ka sha, kai bacci ka tsaya,
ونم. فإن لجسدك عليك حقا.
domin jikinka yana da nasa haƙƙin a kanka,
وإن لعينيك عليك حقا.
idanunka suna da nasu haƙƙin a kanka,
وإن لزوجك عليك حقا.
matarka tana da nata haƙƙin a kanka,
وإن لزوجك عليك حقا.
baƙinka ma suna da nasu haƙƙin a kanka.
وإن بحسبك أن تصوم في كل شهر 3 أيام.
Lamarin da sha'anin kai azumin kwana 3 a kowane wata to ya isan ma. Wato inna din an shafe sunanta, wa innahu lamarin da sha'anin an ta suma kai azumin salasata ayyami kwana 3 fi kulli shahri a kowane wata bi hasbika ya isar ma. An ta suma din shine mubtada, bi hasbika kuma labarin jumla kuma ita ce labarin inna din wanda aka shafe sunanta. To
فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها.
za a baka ninkin ta 10 kamar ta 10 da kowane kyakkyawan aiki da kai.
فإن ذلك نبي الله داود.
Wannan
فإن ذلك صيام الدهر.
Wannan kamar.
Azumi ne na zamani gaba ɗaya, kamar koyaushe kana azumi ne, inda duk wata za ka yi azumin kwana 3.
فشددت.
Sai na tsananta, sai aka tsananta min.
شدد علي. قلت: يا رسول،
Na ce, ya Rasulallahi, ni ina da iko.
لا أجد قوة. قال: صيام نبي الله
Ya ce, to tun da yake ka ce kai kana da iko fiye da kai azumin kwana 3 a kowane wata, ka je ka ringa azumi irin na annabin Allah Annabi Dawuda.
ولا تزد عليه.
In ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, kar ka ce za ka yi ƙari akan haka.
قلت: ما كان صيام داود؟
Ne ce, kaka tsarin azumin Annabi Dawuda yake?
قال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana azumi rabin zamaninsa.
الدهر. وقال عبد الله
Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya kasance
يقول بعد:
yana cewa bayan ya tsufa, ina ma a ce na karɓi rangwamen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi min.
يا ليتني قد. وفي رواية: ألم أخبر
Ya wata ruwaya, ashe ba a bani labari ba cewa kai kana azumi dukkan zamani,
وتقرأ القرآن كل ليلة؟
kana karanta Qur'ani sai ka sauke duk dare?
قلت: بلى.
Na ce, eh, haka ne ko ya Rasulallah, haka ne yadda aka faɗa min.
ولم أرد بذلك إلا.
Amma ba abin da nake nufi da haka sai aikin alheri, aiki nufi na yawaita alheri.
قال: صم صوم نبي الله،
Sai manzon Allah ya ce, kai azumi irin azumin annabin Allah Annabi Dawuda Allah nabi na wa alaihi salatu wassalam.
إنه كان أعبد الناس.
Domin shi Annabi Dawuda ya kasance mafi yawan ibada a cikin mutane.
وقرأ القرآن كل شهر.
Ka karanta Qur'ani ka sauka a dukkan wata guda sau ɗaya.
قلت: يا نبي،
Ya ce, ya annabin Allah,
يضيق أفضل من ذلك.
ni na da ikon fiye da haka. Wato wannan cewa a karanta shi wata guda ɗin shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ce haka ne ƙarancin abin da yake isar mai karatun Qur'ani. Akalla duk wata ya zamo ya karanta ya sauka. Yake cewa kullum ya zamo ya karanta hizifi biyu shine ƙarancin abin da yake isa daga karatun Qur'ani. To ya ce,
قال: فقرأه في كل 20.
to tun da ka ce kai za ka iya yi fiye da ce ka sauke a kwana 30, to ka sauke a duk kwana 20.
قلت: يا نبي، أضيق أفضل.
Na ce, ya annabin Allah, ni ina da ikon zo da fiye da haka.
قال: قرأه في كل 10.
Sai maza Allah ya ce, to ka sauke Qur'ani a duk kwana 10, a duk kwana 10.
قلت: يا نبي، إني أريد.
Na ce, ya annabin Allah, ni ina da ikon sauke Qur'ani a ƙasa da kwana 10.
قال: قرأه في كل 7،
Ya ce, to ka sauke Qur'ani a dukkan kwana 7.
ولا تزد على ذلك.
Kar ka ce za ka yi daɗi bisa haka.
فشددت.
Sai na tsananta, aka tsananta gare ni.
فشدد على. وقال للنبي:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, kai baka sani ba ko dai rayuwa za ta yi tsawo gare ka.
إنك لا تدري بك عمركم. قال: فصرت إلى الذي قال لي النبي.
Ya ce, sai ko lamarin ya dawo na zamo ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa min. Ya zamo na ran ya tsawaita gare ni bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya shekara 55 a ruwa da tafi inganci sannan ya yi wafati. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya wafati hijira na da shekara 65. Yanda ya gabata gare mu a baya shine farko a cikin al'abadilatul arba'u da ya yi wafati, shine farkon wafati. Bayan sa da shekara 3 Abdullahi ibn Abbas ya yi wafati, shi kuma bayan sa da shekara 5 Abdullahi ibn Zubair da Abdullahi Ibn Umar suka yi wafati. To
فلما كبرت وجدت أني كنت قبلت رخصة النبي.
yayin da na tsufa sai ne so ina ma a ce na yadda na karɓi rangwamen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi min.
في رواية: إن لولدك عليك حق.
A wata ruwaya, hakika ‘ya'yanka suna da nasu haƙƙin a kanka.
وفي رواية: لا صام من صام الأبد.
A wata ruwaya, wanda ya ce kullum azumi yake to wannan azumin nasa bai da amfani.
لا صام.
Har sau uku Annabi ya faɗa. La sama man samal abada, la sama man samal abada, la sama man samal abada.
في رواية: أحب الصيام إلى الله
A wata ruwaya, mafi soyuwar azumi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala irin azumin Annabi Dawuda.
صيام داود، وأحب الصلاة
Mafi soyuwar sallah zuwa ga Allah ita ce sallar Annabi Dawuda, irin yadda yake tsayuwar dare.
صلاة داود. كان ينام نصف الليل.
Shi Annabi Dawud ya kasance yana yin bacci rabin dare, rabin dare baccinsa yake.
ويقوم ثلثا.
Sannan ya tsaya sulusun dare, ya bacci kuma sulusun daren.
وينام.
Shi yasa ya kasa daren nasa ne kashi uku, kashi biyu bacci yake yi, kashi ɗaya ne yake tsayuwa.
فقال يصوم يوما.
Ya kasance yana azumin yau, gobe kuma sai ya sha.
ويفطر. ولا يفر إذا لاقى.
Baya guduwa idan ya gamu da abokan gaba. Duk da wannan azumin nasa wanda yake fashin daidai kawai yake da tsayuwar daren da yake, wanda sulusun darensa yana cikin tsayuwar dare ne, amma kuma duk da haka in ya gamu da abokan gaba baya guduwa.
وفي رواية قال:
Ta wata ruwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a to wakala Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce, an ka ni abi, mahaifina ya aura min wata mace ma'abuciyar ɗaukakar dangi.
أكهني أبي. وتحسب. وكان يتعاهد كنة
Kannata ko kannata ya kasance yana bibiyar matar ɗansa, yana zuwa ya tambaye ta ya lafiya dai ko ana nan lafiya ba wani abu.
أي امرأة ولده.
Ya yi matar ɗansa, a wato a nan abin da ake nufi kenan, amma asalin kannato ta yi matar ɗa ko matar ɗan uwa. Matar ɗa mutum kannarsa ce, matar ɗan uwansa ma ita ma kannarsa ce. To
فيسألها.
yana tambayar ta daga mijinta, ta ce da shi, kai ai wannan bawan Allah ne, mijin nan na mutumin kirki ne.
فتقول: الرجل لم يدع لنا فراشا.
Amma tun da muka zo bai taɓa taka inda shimfiɗan mu take ba.
ولم يفتش لنا كنفا.
Bai binciki gefe namu ba.
منذ أتيناه.
Tun da muka zo masa.
فلما كان ذلك عليه.
Yayin da wannan ya tsawaita gare shi ya zama matan nan koyaushe abin da take koka masa kenan.
ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم.
Sai a faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga fa halin da ɗansa yake ciki.
فقال: ألقني به.
Sai manzo Allah ya ce je ka kawo min shi.
فلقيته بعد ذلك.
Sai na gamu da shi ko wato aka kai ni wajen nasa.
نعم، فقال: كيف تصوم؟
Sai manzo Allah ya ce, kaka sifar yadda kake azumi?
قلت:
Na ce ai kullum ne azumi nake.
قال: كيف تهتم؟
Manzo Allah ya ce, kaka kuma kake cika Qur'ani, kwana nawa kake sauke Qur'ani?
قلت: كل ليلة.
Na ce ai duk dare sai na sauke Qur'ani.
وذكر نحو ما سبق.
Ya ambaci kamar abin da ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ka sani kai kanka kana da haƙƙi a kanka, jikinka yana da haƙƙi a kanka, matarka tana da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, masu zuwa ziyararka suna da haƙƙi a kanka.
وكان يقرأ على بار أهله السبوع.
Shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya kasance yana karanta subi'i ga sashen iyalinsa.
الذي يقرأه
Wanda yake karantawa
يعرضه من النهار.
wato da rana, wato wanda zai karanta da daddare, da rana sai ya kira wani cikin iyalinsa ya karanta a gabansa, don ko zai zamo ya yi bata ya tada shi. To da daddare in ya tabbatar da haka yake da daddare kuma da wannan subu'in ne zai kiyamun laili.
ليكون أحب عليه.
Dan ya zamo ya fi sauƙi gare shi da daddare.
وإذا أراد أن يتقوى
Idan ya zana nufin ya ƙara samun ƙarfi,
أفطر أياما.
sai ya sha azumi kwanuka,
وأحسى.
ya lissafa wato gwargwadon yadda ya sha din.
وصاب مثله.
Idan ya zamo yana ganin jikinsa ya yi rauni saboda cewa yau ya azumi gobe ya sha, to sai ya haɗa shan nasa. Sai ya lissafa kwana nawa ne ta ce ya yi azumi amma ya sha. To sai ya yi azumin kamar su kuma bayan ƙarfinsa ya dawo sai dai ya haɗa ya azumin.
والسنة كراهية أن يترك شيئا
Dankin ya ce ya bar wani abu da ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana aikatawa.
بارك عليه النبي. كل هذه الروايات
Dukkan waɗannan ruwayoyin nan da aka ambata na wannan hadisin ingatattu ne.
صحيحة. معظمها في الصحيحين.
Mafi yawanta sun zo a ruwayar Buhari da Muslim.
وقليل منها في أحدهما.
Ya dai wato kaɗan a ciki ya zo ne a Buhari kawai ba tare da ya zo a Muslim ba, ko ya zo a Muslim ne, ruwa ta zo a Muslim ne kawai ba tare da ta zo a Buhari ba. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
وعن أبي ربيعي.
An karɓi daga Abi Rabi'i.
بن الربيع.
Shine Hanzala tabnin Rabi'i.
الأسيدي.
Usaidi.
الكاتب.
Wanda yake marubucin manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cikin marubuta na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rubutu sun haura mutum 20. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali duk suna cikin su. Irin su Zaidu Sabitin, irin su Sayyidina Muawiya duk suna cikin su. To shi ma wannan Hanzalatu din yana cikin su. Wato shi daga Banu Tamimin yake. Usaidu din daga cikin Banu Tamimin ne. To,
أحد كتاب رسول الله.
ɗaya daga cikin masu rubutun manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قال: لقيني أبو بكر.
Abubakar ya gamu da ni, wato shi hadisan da aka karbo daga gare shi, hadisan annabi da aka karbo daga gare shi ba su da yawa, guda uku ne. Kuma kusan dukkanin su Muslim ne ya ruwaito, Buhari bai ruwaito hadisin sa ba ko da. Ya ce, Abubakar ya gamu da ni, Allah da gare shi faƙa da ya ce da ni, ya kake, ya halin kaka kake ya Hanzalatu?
قال: كيف أنت يا حنظلة؟ قلت: نافق حنظلة.
Na ce, ai Hanzalatu kam ya zama munafiki.
قال: سبحان الله.
Sai da na Abubakar ya ce, subhanallah, subhanallah. Wannan wata magana kake faɗa, ya za ka ce ka zamo munafiki?
قلت: نكون عند رسول
Sai na ce, ai abin da ya sa na ce na zamo munafiki saboda wani hali nake tunani. Muna zuwa mu zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama
ذكرنا بالجنة.
yana tunatar da mu da aljanna da wuta, yana tunatar da mu kuma da wuta.
كأننا رأي عين.
Sai su zamo kamar ga mu ga su. In ya gargaɗe mu ya gargaɗe mu sai ya zamo kamar ga aljanna a gabanmu, ga wutar a gabanmu.
فإذا خرجنا من
Amma in mun fito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
أخذنا الأزواج
muka je muka cuɗanyu da matanmu da 'ya'yanmu
والأولاد والرئات.
da kuma gonakinmu, sai mu mance da yawa daga wannan irin halin da muke jin muna samu tare da manzon Allah, sai ya zama kuma ba ma jin sa sannan.
نسينا كثيرا. قال أبو بكر:
Abubakar Allah da gare shi ya ce, eh,
والله إنا لنلقى مثل هذا.
ya ce wallahi mu ma ni ma ina gamuwa da irin wannan. Ina gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana sai ya ringa ganin kamar gani gata abin da yake faɗa din. Amma kuma in na koma wajen iyali na sai ya zama wannan halin baya tare da ni.
فانطلقت أنا وأبو بكر.
Ya tafi da ni da Abubakar, in ji shi wato in ji shi Hanzalatu, in ji Hanzalatu.
حتى دخلنا على رسول الله.
Har muka je muka shiga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama.
قلت: نافق حنظلة.
Na ce, ya Rasulallah, Hanzalatu ya koma munafiki dai, Hanzalatu kuma ya koma munafiki.
قال رسول الله:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, me ya afko kace ka koma munafiki, me ya faru kace ka koma munafiki?
وما ذاك؟ قلت: يا
Na ce, ya Rasulallahi, muna kasancewa a wajenka kana tunatar da mu da aljanna da wuta, kana tunatar da mu da aljanna
نكون عندك تذكرنا بالنار وأنا رأي العين.
kamar ga mu ga su.
فإذا خرجنا من عندك
Amma da zarar mun fito daga wajenka muka je muka cuɗanya da matayenmu da 'ya'ya, muka cuɗanya da kayayyakin gonakinmu, sai mu mance da yawa.
نافسنا الأزواج والأولاد والرئات نسينا كثيرا. قال رسول الله:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
والذي نفسي بيده
na rantse da Ubangijin da numfashi na ya tabbata ga ikonsa,
لو تدومون على ما تكونون عندي
da kuna dawwama bisa irin siffar da kuke kasancewa a kanta sanda kuke wajena,
وفي الذكر
da a ce za ku dawwama a cikin ambatan Allah ya zama koyaushe ambatan Allah kuke,
صافحتكم الملائكة.
da mala'iku sun zo sun miƙo muku hannu ku gaisa da su alhali kuna kwance akan shimfiɗar ku, kuna kwance ma akan shimfiɗar ku sai mala'iku su zo su ringa miƙo muku hannu don ku gaisa da su.
وفي طريقكم.
Ko akan hanya kuna tafiya akan hanya sai mala'iku su ringa tarakku suna miƙa muku hannu kuna gaisawa.
ولكن يا
Sai dai ya Hanzalatu sa'atan wa sa'atan, sa'a sannan wata sa'a.
ساعة
Wato irin wannan halin da kuke samu a wajena kakkace lalle sai ya ɗore tare da ku. Dan bai ɗore tare da kai ba, kakka ɗauka cewa dan wata tawaya ce da ta afku gare ka. Ba wai tawaya ce ba, dama irin wannan abu hali ne ba makami ba. Hali ne ba makami ba, yanda sufaye masana Allah suke faɗa shi hali.
Yakan afu gabawa ne wani lokaci sai kuma ya ji ya janye, sai kuma wani lokacin da ya sake dawowa. Wato sai dai Ibn Ata'illahi mai hikamu ya kawo sharhin wannan hadisi, sharhi dogo, ya bayani kan fa'idoji da yawa da za a fahimta daga wannan hadisi. Yana da cikin fa'idojin da ya faɗa, ya ce malaminsa, shehinsa, sai ya ce Abdul Mursi yake cewa wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lauta dumuna, ya nuna cewa a cikin bayan Allah akan samu waɗanda Allah ya azurta musu dawwama bisa wannan halin. Shi yasa kenan ashe sai su iya samu suna tafiya ma mala'iku su zo su gaisa da su, ko suna kwance a kan shimfiɗar su mala'iku su zo su gaisa da su. Wato wannan ba abu ba ne wanda yake ya koru, abu ne wanda yake ja'izi. To irin wannan wato shi ake kira wato tarkiya, hauhawar da hali. Su duk sanda duk suka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan hururin da suke a wajen Annabi, halarta su mazaunin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da suke ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamo yana ta hauhawar da halin nasu har matsayin da shi Hanzalatu din ya faɗa, ya ce sai su zamo kamar ga su ga aljanna, ga su ga wuta, suna ganin su, sai su zamo suna ganin aljanna, suna ganin wuta. To irin wannan shi ake kira wato tarkiya kenan, renan bayi da ta fuskar tarkiya, hauhawar da halayensu. To
ثلاث مرات.
Ya faɗa sau uku, haka za, haka za, haka za, sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito wannan hadisin.
قوله ربعي.
Inda ya ce ri'i Bi kasirin ra, da kasirin ra.
كسر. والأسيد.
Da ya ce usaidi kuwa shi kuma ana faɗarsa da ramma alhamza.
بالهمزة. وفتح السين.
Da fata sun usaidi.
وبعدها ياء.
Akwai ya bayan sun ɗin wadda take mai sukuni.
مشددة.
Ko usayyidi kenan.